Wannan shine kun kira ruwa kuma gashi ruwa yana ta dukanku. Ƙasar American sun ɗauki wuƙa sun daɓa kansu da kansu, musamman a ɗan wannan kwanakin da ake fafatawa ta ko ta ina, ta ko ta ina ake fafatawa, amma ta inda fafatawa ta zama tsakanin munafukan musulmai da kuma musulmai na gaskiya. Wato Iran ta koya wa annan mutanen hankali. Me ta koya musu? A yanda suka yi believing kuma suka yarda da shi cewa su ƙasar American da kuma dukkan mabiya ƙasar American, duk inda suke a duniyar nan, duk inda aka kashe shugaba to an ci yaƙi, ba abin da ya rage sai dai kawai a yi mubaya'a ko kuma a je a yi ta cin, a yi ta samun nasara a yaƙi, a yi ta samun nasara a yaƙi. To duk duniya babu wanda ta kuncewa wannan rawanin da wannan believing ɗin da wannan yaddar da American ta yi da kuma munafukan ƙasashen Laraba da dukkan mabiyanta. Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ita kaɗai ce ta naɗa wannan rawanin gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci an kashe mata shugabanninta akalla ba a kasara ba daga fara wannan yaƙin zuwa yanzu sama da guda 10, a ciki har da shugaban musulunci, wato har da shugaban juyin juya halin musulunci, wato Sayyid Ayatollah Khamenei, wanda gabaki ɗaya duniya ce ta jijjiga. Ba wai jamhuriyar musulunci ce ta jijjiga ba, duniyar musulunci ce ta jijjiga, duniyar musulunci ce ta jijjiga gabaki ɗaya a lokacin da aka kashe shi. Akwai wanda a wani lokacin kiran mu a waya ma suke suna cewa mu daina damun su da surutu, kawai an ci Iran da yaƙi, an ci musulmai da yaƙi, bai kamata ba, yanzu gashi na an kashe shugaban su. Akwai wannan wanda suka biyo ni a voice, suka mun bidiyo, suka mun recording ma sun fi mutum 100 banda na comment. Kawai mu ja baki mu shiru, babu wani nasara da Iran take samu. To idan muka ɗauko wancan lokacin, su kansu Turawan a wannan lokacin, musamman ƙasar American da ƙasar mamaya, kawai sun ci yaƙi, ba abin da ya rage illa iyaka kawai sun gama, sun yi believing da sun ci duniyar musulunci da yaƙi gabaki ɗaya. Amma jamhuriyar musulunci ta zo ta naɗe musu rawanin su gabaki ɗaya, ta nuna musu ba haka ba ne ba. Kashe shugaba ta da na ƙasa ne, ba wai kwantar da na ƙasa ba ne. Idan su ne, idan aka kashe shugaba to an kwantar da ku ne gabaki ɗaya. Yau gashi jamhuriyar musulunci ta kwantar da ƙasar American, ta yanka ta da wuka, kuma gashi dukkan yaran ƙasar American cin su ake da yaƙi. Idan nace ta yanka ƙasar American, ta ci ta yanka mata wuka, shine yaƙin da aka yi na kwana 40 zuwa na wata 2 da kuma na kwana 12, da kuma yadda jamhuriyar musulunci ta dinga farmakan base base na ƙasar American da ƙasar mamaya, ta yi mata dugu-dugu, sannan ta sa shugaban ƙasar American ya shiga cikin kwantina ta abinci, aka fitar da shi zuwa ƙasar American. Shi kadai ya riga ya karya American, an ci ta da yaƙi. Ba a kashe Trump ba, amma an kashe ta a duniyance. Me yasa? Boss ɗinku wanda idan ya ce ku je da ihu za ku je, kuna nasara, kuna komai, amma yau shine yake ɓuya, ake ɓuyar da shi, ake fita da shi, yake ƙoƙarin solving ɗin ransa. To kai magoya bayansa, idan kuka ga wannan, me za ku ɗauka? Sai ku ɗauka to wanda muke ganin zaki ne ma, idan muka yi ihu, idan abu ya tirje mana, shi zai zo ya nuna mana mafita, shi zai zo ya taimake mu, shi kanshi neman fita ake yi, ina mu kuma da in mun je ya za a yi da mu? To abin da yake faruwa da ƙasar American kenan. Ƙasar American tana so ta janye kanta a wannan yaƙin, ta haɗa duniyar musulunci, saboda su ɗin sun buga, sun buga, babu nasara. Kafiran sun buga, sun buga, babu nasara. Makiya Allah, makiya manzan Allah sun buga, sun buga, babu nasara. To sai suke so su yi amfani da munafukan musulman su zugo su, su ba su makamai. To gashi an sa munafukan musulman a gaba, kuma kullun shan kashi suke yi, kullun da gargaza su ake, sun rasa yadda za su yi. To yanzu sun rasa yadda za su yi. Wato irin niyyar da aka yi wa jamhuriyar musulunci da yadda ake ganin za a kai ta ƙasa, da yadda ake ganin idan aka mata wannan abubuwan an riga an kwantar da ita kenan, sai ga abin yana samun su a cikin 'yan kwanakin nan. Ku je ku duba duk inda ake yaƙi da ƙasar Amerika, an dai a Middle East ne, zaka samu duk da ƙarfin da suke da, duk da makaman da suke da, duk da kuɗin da suke da, duk da haɗin gwiwan da suke da, sai ka ga ƙasar da suka tunkara, sai ga ita take samun nasara a kansu, kamar ƙasar Yemen kenan. Ka je ka duba ga irin yadda ake fafatawa da yadda kuma suke samun nasara akan ƙasashen da suka haɗa kai wajen ƙurmushe su. Ka je ka duba yanzu gashi nan an je an samu shugaban ƙasar Syria, ana nan an haɗa makaman, an yi komai, an yi komai, bin su ake yi, wato ana so a tura shi ya je ya shiga Lebanon, yana nan yana ja da baya. Saboda me? Saboda ya san da cewa ba zai yi nasara ba, tun daga shi ku ɗin da ku kuka fara da farko, ku kuka fara da farko, wanda idan yaƙi yayi yaƙi a cikin ƙasa, ku ake kira ku kwantar da tozar ku kwantar da wannan yaƙin. Idan wanda kuke so ne, ku taimaka mai ya kashe wanda ba kwa so, ya zo ya ci gaba da mulki. Amma ku ne aka fara da ku daga farko, amma gashi na an kore ku, an yi cuku cuku da ku, amma gashi ne yanzu kun dawo gurin mu kuma kun ce mu ba za mu shiga ba, amma ga makamai, ga taimako za mu baku. To ta ya za a yi ku da kuke taimakawa a yi nasara, yau ku ne kuke koma baya kuma kuke ganin cewa ku ba za ku shigo ba, amma za ku ba da makamai? Ta ya za a yi nasara? Yanzu gashi abin ya korme tsakaninsu ga baki ɗaya, sun rasa gabar, sun rasa yamma. Shi yasa muke gaya muku cewa jamhuri kasa shugaba a zamanin da, a lokacin baya, Su shine a tunaninsu shine nasara, amma yanzu gashi kashe shugaba ya jawo nasarar da ana tunanin cewa ma har ma yanzu ƙasar America tsoro take ta kashe wani shugaba a jamhuriyar musulunci ko a wasu mayaka, saboda an san wanda za a ɗaura ɗin sai ya fi shi zafi. Idan kuma ya fi shi zafi ɗin, sai an yi dana san, saboda wancan akwai hanyoyin da za a ba a zauna, akwai hanyoyin da za a ba a zauna a yi sulhu a yi. To duk wanda aka kashe aka ɗaura shi kuma babu wannan hanyar, sai abin da ya ci gaba kenan. To wannan shine ake cewa gaba ta koma baya, gaba ta koma baya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ana nasara wallahi. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gaba. To alhamdulillah jama'a, a taƙaice dai Trump ya kusan ya jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Kuna ganin cewa wannan ƙwallon mangwaron zai jefi kuwa, ko kuma idan duka ya duka na ko ina ƙyalewa ake, na kai kawai ake karewa? A yau din aka hango Trump a fusace ya fito yana jawa ƙasar mamaya, musamman Benjamin Netanyahu, kunne akan cewa ya gaggauta ficewa daga ƙasar mamaya, ya gaggauta ficewa daga kudancin Lebanon, gurin da yake ta yunkurin karewa. Idan kuma bai fice ba fa, to fa duk abin da ya same shi babu ruwansa, duk hauɗin da bala'in da ya same shi babu ruwansa. A inda Netanyahu yake ganin cewa ya isa kuma sannan ba zai janye ba, sannan zai ci gaba da kai hare-hare, a daidai lokacin da dakarun a bayanan sirri wanda ya je ƙasar Amerikan cewa dakarun musulunci na Lebanon suna wani yunkurin farmaki da kuma kashe, wato kashe sojojinsa gabaki ɗaya, da kuma yin kutse a wasu yankuna na ƙasar mamaya, a inda ƙasar jamhuriyar musulunci kuma take ci gaba da jan kunne da cewa akan cewa su yi ƙoƙarin fita, sannan kuma duk wani yunkuri da ƙasar Amerikan take yi wa ƙasar mamaya akan kudancin Lebanon ta janye, duk wani yunkuri da wani mugun nufi da kuma wani yunkuri da take yi ɓangaren Siriya ne da shi kanshi ɓangaren cikin Lebanon ne, to ƙasar American ta yi ƙoƙari ta janye, sannan kuma a fitar a ƙasar mamaya ta yi ƙoƙari ta fice daga wannan yankin. Idan ko bata fita ba fa, to duk abin da ya samu ba a duk abin da ya samu su suka jawo kansa. Nan take Benjamin Trump ya fito yana cewa Benjamin Netanyahu yana da taurin kai sosai, sannan ya gaya masa magana ɗaya, ya gaya masa magana biyu fa, duk abin da ya same shi a wannan kudancin Lebanon fa babu ruwansa, sannan kuma idan har bai fice ba fa, kar ya shiga wata masifa ya tunanin cewa za a kare shi, saboda duk wasu hannaye da yake tunanin cewa za a kare shi fa yanzu babu. Idan dukan za a yi, za a yi duka ne bila adadin yanda ƙasar America ba yanda ta iya, sai dai ta zuba masa ido ta kalle sa. Dama irin wannan damar muke so a zo lokacin da za a sa ta a gaba, a sa ta a gaba, a yi ta dukanta, sannan kuma babu wani hannu ko kuma wata bishiya da za ta kawo mata ɗauki, musamman ƙasar Amerika, inda ƙasar Amerika ta tabbatar da cewa fa a yanzu shirye-shiryen jamhuriyar musulunci ya wuce tunanin mai tunani. Ita kanta ƙasar Amerika ɗin ko kuma shugaban ƙasar Amerika ɗin, barantana sojojinsa ba su tsira ba, barantana kuma ƙasar da ake ma ɗaukanta ba a matsayin ƙasa ba. To Benjamin Netanyahu, Trump da ya fito ya ja musu kunne da cewa su yi ƙoƙari su fice a wannan yankin da kuma wani yanki na Palestine, su dakata tukunna har a kai matakin yin yarjejeniya. Idan kuma ba haka ba fa, to fa Netanyahu zai iya ja su cikin masifa, ko kuma yana mai ja masa kunne duk abin da ya same sa shi ya jawo kansa. To a ci gaba da addu'a. Yanzu dai kalamun jamhuriyar musulunci da take yi, shi kaɗai Trump yake amfani da shi kuma yake goya mai baya. Idan kuma ya ƙoƙari ya ce nasa zai yi, to zai gani, zai gani a ƙwaryar sansa ne. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama.
Wato dai alamu na ƙara bayyana, abin da ake ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke fargabar faruwa na dab da zama gaskiya. Rahotanni na nuni da cewa tura ta kai bango tsakanin manyan jigajigan jam'iyyun adawa kan yadda ake tafiyar da mulki a Najeriya. Yayin da a wani sabon yunkuri da ba kasafai ake gani ba, jam'iyyun adawa sama da 10 sun nuna aniyarsu ta haɗa ƙarfi wuri guda domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Majiyoyi sun ce jam'iyyun sun amince da shirin tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya wanda zai ƙalubalanci shugaba Tinubu a zaɓen mai zuwa.
Wato jama'a, na ji daɗin wannan haɗakar da aka yi, musamman ta jam'iyyoyi sama da 10. Na rantse da Allah, Allah ya taimake ku, kuma kuna da dogon tunani, kuna da nazari sosai, kuma Allah yana son ku. A yanda Tinubun nan gabaki ɗaya ya raba ku da gwamnoninku, ya raba ku da duk wani wanda kuka taimaka kuka kawo shi kan kujera, ya shiga ya fita, ya ƙwace shi ya dawo jikinsa. A yanda ya biya ƙwace gabaki ɗaya arewacin Najeriya, duk wani gwamna da yake arewacin Najeriya da kudanci, ba wanda Tinubu ya siya da kuɗi ba. Wasu ɓangaren cin amana, wasu ɓangaren kawo wasu duk kai in dai butulci kake nema, wannan shekara ita ce shekarar butulci, saboda a arewacin Najeriya duk wanda kaje ka samu ba wanda bai butulci ba, da wanda ake masa kyakkyawan zato da wanda kuma daman ba a yi masa can gefe.
Wallahi wannan abun da kuka yi shi kaɗai ne zai sa ku kankaro da mutuncin ku, sannan kuma ku kwaci ƙasar nan a hannun nan. In har za ku yi irin wancan mulkin da kuka yi, irin wancan karan, wancan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kowa yana ganin shi ya isa, shi ya kai, wallahi a sawwaƙe, ko da ba a yi maguɗi ba, ko da ba a yi a ranguzon ƙuri'a ba, kai ko ba a yi komai ba, na rantse da girman Allah, inda kuna rarrabe, to tamkar kun ce wa Tinubu ya zo ya hau kan mulki ne. Tamkar kun ce mai ya zo ya hau kan mulki ne. Kun san me matsalar? Matsalar shine kowa zai ja ƙuri'unsu, kowa zai ja ƙuri'ansa, shi kuma shi shi kaɗai ne. Kuma sannan duk ya bi wasu wanda kuke tunanin cewa zai kama, ya riga ya kama, sannan kuma ga kuɗi. Wannan shine tunani mai kyau. Shine muke kira ga sauran 'yan jam'iyyu, ku zo, tun da abin ya zama alalalurati, dole ne sai an yi gyara. Baya zuwa sai a hankali. Duk wani gyara da kuke sani, da kuke gani a duniya nan, baya zuwa farar ɗaya. Gyara ɗaya ne yake zuwa farar ɗaya, a ce sojoji su karɓi ƙasa, a ce sojoji su karɓi ƙasa, su ajiye komai na siyasa, sannan su kalli ƙasa, shine yake zuwa farar ɗaya. Amma idan har gyara ne a ɓangaren siyasa, to baya zuwa farar ɗaya, dole sai ya zo a hankali a hankali, a hankali a hankali yake zuwa. Lokacin da wannan suka karɓa, su ja wannan da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan har su gyara ƙasa. Mu ba komi ne yake damun mu arewacin Najeriya ba, ku kan ko daga kun sani, ba komi ne ɗan arewacin Najeriya yake so ba fiye da tsaro, fiye da kwanciyar hankali, fiye da kwanciyar hankali, fiye da barin garuruwanmu da kuma barin gonakanmu da kuma barin gurarenmu, ƙauyukanmu, a koma a je a ci gaba da harkoki. Sannan sai abubuwan harkar rayuwa irin su wuta da su ruwa da su komai, shi kaɗai muke buƙata. Idan satar ku za ku je ku yi, ku je ku yi ta satar ku. Idan komin ku za ku je ku kai. A yanzu a kadamin da ɗan arewa yake buƙata fa, shi ba buƙatar yake ya ci gaba ma, buƙata yake baya ma ta dawo masa kawai. Bayar da ta wuce a baya ita take buƙatar ya dawo a yanda ɗan arewa yake, amma kullum bayan ƙara nisa take yi, masifa ƙara shiga yake yi. To ina kira ga 'yan jam'iyyu nan, musamman shi Atiku, musamman shi Atiku da sauran 'yan jam'iyya, su tsaya su nutsu. Wannan shine hanya mai kyau. Ku tsaya ku nutsu, ku kara da wannan gwamnatin. Idan kuka ce rarrabuwa za ku yi, wallahi Tinubu ne zai zo ya zarce. Idan kuma kuka haɗa kan kuɗin nan kuka fito, sannan bayan kun haɗa kan kuɗin nan fa, to duk wani wanda kuke ganin cewa Tinubu ya ɗaura, ɓangaren aidan ne, ɓangaren alƙalai ne, ɓangaren shugaban ma'aikata ne, na sojoji ne, na polisa ne, duk wanda kuka tabbatar da cewa na jikin Tinubu ne, to ku tashi tsaye a kansa, ku tabbatar da cewa an yi adalci. Na rantse da girman Allah, sai ƙasar nan ta dawo hannunku. Idan ƙasa ta dawo hannu kuma, to kun san matsalar 'yan arewa, kun san abin da yake damun mu, kun sani ta'addancin ne, kabilancin ne, a ta'addanci ne kawai yake damun mu, sai ɓangaren harkokin rayuwa a ce babu su baki ɗaya, sannan komai sai ya zo mana daki daki, sannan sai mu tabbatar da cewa da gaske kun zo. Amma ba ma son a yi jiya yau. Tun lokacin Goodluck muke cikin masifa, tun lokacin Yar'adua har Goodluck ya zo, har Baba Buhari ya zo, yau ga Tinubu ya zo, ba abin da ya canja. To muna so wannan abin ya zama tarihi, ya zama babu shi, ya zama an daina shi. To sannan za mu tabbatar da cewa mun ɗauko hanya. To wannan